To wata rana daga irin yadda sahabbai suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji ba? To ai sai ai masa.
ولما أخرج أهل مكة زيد بن دثنة من الحرم.
To kaji fa, shi Zaidu dan Sinata yana daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana wato suka yi nasarar kama shi, kuma da suka kama shi nan sun yanke masa hukunci kisa, ina ɗaure a cikin kukumi, kawai kashe shi za a yi.
نعم، ليقتلوه.
Domin su kashe shi.
قال له أبو سفيان بن حرب.
Abu Sufyan dan Harbin sannan bai zama namu ba.
أنشدك بالله يا زيد.
Sai ya same shi a cikin sarka a cikin kukumi, ice ya tabbace Abu Sufyana an gama shirin kawai kashe shi za a yi, yana cikin jiran kisa.
نعم.
Sai ya zo.
بالله يا زيد.
Abu Sufyan ya ce bara in wata jarrabawa. Sai ya zo ya ce da Zaidu bin da Sinata, ya ce ya Zaidu, zan ba wata tambaya.
نعم، أتحب أن محمد الآن عندنا؟
Wai shi kana son Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ce shi ne a gurin mu nan?
نضرب عنقه.
Muna nufin shi za mu kashe.
وأنك في أهلك.
Mu sake ka, kai ka tafi wajen iyalinka, yau kwana a gida. Me ka gani?
فقال زيد.
Sai Zaidu ina cikin ɗauran nan sai ce kai yace na rantse da Allah, yace da Abu Sufyan, ka ganni nan halin da nake ciki, ka ganni nan abin da ya rage min kisa, to wallahi
والله ما أحب أن محمد الآن في مكانه. تصيب شوكة.
Yace annabi yana can gida a zaune, in ji labarin kaya ta taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma wai a taɓa shi ba, kaya ita ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da wannan kaya ta taɓa annabi, gara in zauna a nan, ko me za a yi min a yi min.
نعم، وإني جالس في أهلي.
In ma datsa datsa za a yi da ni a yi a dai akan kaya ta taɓa annabi. Zaidu ice gara in datsa datsa za a yi min, ko me za a yi min sai abu ya sallama kansa akan annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم، قال أبو سفيان.
Shi kansa Abu Sufyan
ما رأيت أحدا من الناس.
Yace kai, ban taɓa ganin mutane wato waɗanda suke son wato shugabansu, suke son shugabansu irin yadda
يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا.
yadda sahabban manzon Allah suke son manzon Allah ba. Yace bai taɓa gani ba, labari ba bai taɓa ji ba.
نعم، قال الإمام البغوي في تفسيره.
Imam al-Baghawi yace a cikin tafsirinsa.
نزل قوله تعالى.
Faɗin Allah madaukakin sarki.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
To kaji fa.
وحسن أولئك رفيقا.
To wannan aya ta sauka akan Sauban, bararren manzon Allah, masoyin manzon Allah.
وكان شديد الحب لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi Sauban. Sauban mutum ne mai son annabi.
نعم، قليل الصبر عنه.
Eh, akwai ɗan sharhi a kansa.
نعم.
Sayyiduna Sauban mutum ne mai son annabi, sansa da annabi ya kai inda ya kai. An taɓa wata rana Sauban
Zai bata mari.
wato wani abokinsa, shi abokin nan nasa a cikin jama'ar annabi yake, a shi munafiki ne. Kullum ina tare da manzon Allah da sahabbai. Shi wannan aboki na Sauban, shi ko Sauban saboda idansa ya rufe, ko ina zancen annabi zai yi. Sai wannan munafiki ya fuskanta ya ce kai, wannan sansa da Muhammad ya yawa. Sai munafikin nan ya ce ya rantse da Lata da Uzza sai ya kashe wannan, sai ya kashe Sauban. Ya shirya masa gadar zare, ya shirya masa bakirci. Sai ya ce da Sauban, ina ganin Sauban amini ne, ai yana shi Sauban ya ɗauka amininsa ne. Sai ya ce Sauban, yau na yi liyafa a gida, sai mu je ka taya ni cin abinci a gida. Ya ce masa to shi kenan. Ya zo taya shi cin abinci a gida. Sauban ya yadda, ya ɗauki shi amini. Ashe gidan nan ba kowa a gidan, matan ba ya sallame ta ga mata abinci, musu abinci ta fita. Ya za Sauban gida. Sauban aka ci abinci, aka sha tsimi, aka ci abinci aka mai kyau, aka sha romo, aka yi shikenan. Sai bacci ya ɗauke shi. Ka san yawanci yawan wani lokacin in dai ka ci abinci zai ka ji ma bacci kake ji. Bacci ya ɗauke Sauban. Sauban radiyallahu anhu ina cikin bacci, bai tashi daga baccin nan ba, sai ya ji shi a cikin igiya an ɗaɗɗaure shi, motsi ba zai iya ba. Ina tashi an ɗaure shi gaba ɗaya jikinsa da ƙafarsa da hannunsa duk an ɗaure shi. Sai ya farka ya ce a wane ga kuma zurɓeɓɓiyar bana ta hannunsa.
Sai ya ce wa da yaya aka na ka ɗaɗɗaure ni? Sai ya ce ai yanka kama zan yi. Ya ce saboda me? Ya ce san ka da Muhammadu ya yawa, tun da san kake san Muhammadu wallahi sai na kashe ka. Ya ce ai sau bayan sai sallama kansa ga Allah. Shikenan ya gama shirya kashe shin, ya zara banatin nan, sai ya ji wata murya. Muryan nan shi dai ya ga to gida a kulle, amma sai ya ji murya an ce da shi a shirka yanka shi, kun ka yanka shi. Sau bali ce a ya kalli gabar da yamma kudu da arewa, ya kalli sama bai ga ta inda waye yi magana. Sai ya kuma zawowa gagara irin ta kafiri, sai ya kuma zuwa sai fa ya yanka Sauban. Sai ya kuma aka yi kashe ni, aka ce ashar ka yanka shi. Sai ya kuma zuwa har da buɗe sakata, ya buɗe ƙofar gida, ya kalli gabar da yamma kudu da arewa bai ga kowa ba. Sai ya koma saboda gagara irin ta kafiri, sai ce sai ko ya yi kashin nan ma sai aka yi masa ashar ka yanka shi. Sai kuwa ya kuma dawowa ƙofar gida da aka yi tsawa ta uku. Da ya dawo zo ƙofar gida ga wai wane ne ne ya masa wannan tsawa, a waye ne? Ya kalli gabar da yamma kudu da arewa, sai ya ga wani balarabe ne zabjeje gashi a ƙofar gida. Yana ganin sa ya ɗauke shi sai ya damfara shi da ƙasa, shi sai ya yanka shi, sai yanka wannan munafiki. Sai ya shigo ya samu Sauban a ɗaure a cikin igiya, yace sau zai ya kwance shi, yace tashi, ni Jibrilu ne. Lokacin da zai yanka kan ina al'arshi, ina gindin al'arshi ne matsawa bai fasa ba. Kashedi na biyu na zo sama ta farko bai fasa ba. Kashedi na uku ina ƙofar gidanka gashi yana can na yanka shi. Saboda soyayyar manzon Allah. Ka ji wata karaba ta son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya maganin makiri. To kuma har yanzu wanda yace zai fito na fito da Annabi, Allah sai ya halaka shi. Kowa yi shi.
فأتاه ذات يوم.
Ya zo manzon Allah shi dai wannan Saubanu wata rana.
وقد تغير لونه.
Sai gashi a cikin gigita, baya cikin hayyacinsa.
يعرف الحزن في وجهه.
Da ka gan shi ka san yana cikin wani hali.
فقال له رسول الله wasallam: ما غير لونك؟
Sai Annabi sallallahu alaihi Ya Sauban na ganka a gigice.
ما غير لونك؟
Shi ne ya na ganka baka ya jirkita.
قال يا رسول الله.
Sai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba wata rashin lafiya ba nake ba, ba wani zazzaɓi nake ba.
ولا وجع. غير أني إذا لم
Kawai ni dai in ban ganka ba ne ya Rasulullah.
استوحشت وحشة شديدة.
Yace wuni ɗaya in ban ganka ba ya Rasulullah, sai na samu hali na shiga bakita na gigita.
حتى ألقاك.
Da rana in ban ganka ba ya Rasulullah.
حتى ألقاك.
Yace zaman lafiya ta zo ganka.
نعم، حتى ذكرت الآخرة.
To kuma sai wani tunani ya zo min, na tuna ai kuma akwai lahira.
فأخاف ألا أراك.
Yace wata rana ya Rasulullahi, ai sai na tuna ai akwai lahira, wata rana za ka mutu zan mutu.
نعم، ألا أراك.
Dan ba zan ganka ba a lahira ya Rasulullahi.
ألا أراك. لأنك ترفع من النبيين.
Domin kai kana can wato cikin annabawa manya manya.
وإني إن دخلت الجنة.
Ni kuwa ina zan iya zuwa nan in na shiga aljanna?
نعم. وإني إن دخلت الجنة في منزلة أدنى من منزلتك.
In na shiga aljanna wacce bata kai taka ba ya Rasulullahi, Karama wacce ba ta kai taka ba.
وإن لم أدخل الجنة.
To in ban shiga ba ai ba zan ganka ba ya Rasulullahi har abada.
نعم، فنزلت هذه الآية.
Shi ne wata aya ta sauka wa man yuti rasula ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin.
ومن يطع الله ورسوله. نعم.
Wato ashe idan ka so manzon Allah sai ka kai zama inda manzon Allah yake sai a kai ka.
نعم.
Allah ya ba mu san Annabi.
آمين.
Allah ya ba mu da Annabi. Allah ya sa mu ta san Annabi, mu mutu da san Annabi, mu tashi da san Annabi.
نعم.
Allah ya sa mu shiga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وكذا ذكره الواحدي.
Haka Wahidi ya ambata.
وعن عامر الشعبي قال.
Na'am.
وعن عامر الشعبي.
An kabo ga Amiru Sha'abi shi kuma yace
قال إن رجلا من الأنصار
wani mutum daga birnin Madina wata rana ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أتى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال والله يا رسول الله، والله يا رسول الله،
Yace da Annabi Yace wallahi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya Rasulullahi na fi son ka La anta habbu ilay min nafsi, na fi son ka akan kaina.
لأنت أحب إلي من نفسي. نعم ومالي وولدي وأهلي
Da dukiyata da ƴaƴana da mata da iyalina.
ولولا أني آتيك
Ba dan cewa na zo maka ba na ganka, ai in ban zo na ganka ba ya Rasulullahi sai mutuwa ma ta zo min.
فأراك لا لرأيت أن أموت. وبكى الأنصاري.
Kuma yi saka kuka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أبكاك؟
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, me kukan me kake yi kuma?
نعم قال
Sai ya ce ya Rasulullahi, na yi wani tunani ne, na yi wani tunani ne cewa ai ya Rasulullahi zaka koma ga Allah, kai zaka rasu wata ran, ni ma zan rasu.
بكيت أن ذكرت أنك ستموت. نعم ونموت وترفع مع النبيين
To ai a can lahira kai an ɗaga ka a bisa annabawa, ni kuwa to mun kasance muka shiga aljanna.
ونكون نحن إن دخلنا الجنة دونك. نعم فلا يولي النبي صلى الله عليه وسلم إليه.
Yace to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bai koma zuwa zancensa ba sai aya ta sauka.
نعم أي لم يرجع إليه بقوله فأنزل الله الآية.
Bai koma zuwa faɗinsa ba, fa zallahu al ayata, sai ko aya ta sauka.
وذكر مقاتل بن سليمان نعم
Man to wannan kenan. Shi kuma bukatun Sulaiman ya ambata,
أن هذا الأنصاري
wato wannan duk ana magana ne irin yadda su sahabban manzon Allah suke san annabi. To su fa ga su ga annabin fa, ga su ga annabi wanda in dai ka ga annabi kawai dan aljanna ne kai tsaye. Su kullum za su ga annabi. To mu ko ina mu wannan yanzu idan mu bi wannan bege ba, mun tashi muna ta murna muna ta irin wannan, ta kaga za mu samu dan dama dama?
Babu.
Babu. Sai ka nuna farin cikinka da manzon Allah tun a nan zaman duniya, sannan Allah zai dube ka.
Haka yi.
To amma ba wai kai kana dankan da balinta ba, kana sukar ba su san annabi, kana yaban su, ai kana jefe su. Yanzu abin takaici, kana wai malami, ana cewa kai malamin Kano ne, ana zaton su waɗanda suka yarda da kai suna gani ba irin ka. Ka buɗe baki yanzu littafin nan namu da muke amfani da su, wanda musulmin duniya sun ittifaki akan Allah ya yarda da su, littattafan nan na Imam Busiri da littafin nan tamu ta Ishiriniya. Akwai wai wani mutum wai da yake zaton shi ba malami ne, wannan wato wannan baiti da waya shi wanda yake shi wannan can akan Busiri ya ce ba malami, ai Busiri ba malami ba ne, wai mawaki ne. To mawaki, mawaƙin wa? Mawaƙin annabi ba. To mawaƙin annabi duk wannan tarin karatun nasa ne amfanin sa? Da farofesancin nasa na banza ne amfanin sa? Tunda kai ba shi ko wannan kace mawaki ne, ba malami ba ne, mawaki ne. To mawaƙin wa?
Ai ba hujja ba ce, yi mana.
Mawaƙin annabi ne, ai ya fi ka arziki. Eh, shi kuma ɗayan wai cikin da baki ko kunyar Allah da manzon Allah baya ji. Imamu wannan Shehu mai ishirin ne, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. To yanzu wannan menene wannan? Yace wato kalin zuciyar da yake san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ke wuta haramun ce ba ke ba shi. Sai ka da baki ya ce wannan baiti kafirci ne. Duk wanda ya faɗi wannan kalma ma wato wai kina nufin ya kafirta.
Kafirta kansa.
Wa Allah ya sauke.
Ya fito ai koma
نعم أن هذا الأنصاري
To ya ce yaya? To kaji wani fa daga irin wani ba ansari mutumin birnin Madina,
نعم هو عبد الله بن زيد
shi ne Abdullahi bin Zaid wanda aka yi mafarki da kiran sallah,
الذي لا الأذان.
wanda aka yi kiran sallah. To ai ya faɗa ne, ya faɗa wata ya ambata wata ran ai kuma shi wannan Abdullahi dan Zaid
وذكر أيضا أن عبد الله بن زيد هذا كان يعمل في جنة له
wata rana ina gonarsa ina gyare-gyaren gona, sai ga ɗansa a guje lokacin da fatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ɗansa, ya san yaro da san ba da labari, sai taho a guje, sai yake ba wa wannan baba nasa Abdullahi bin Zaid, ya ce wani baba, baba ai annabi ya rasu.
فأتاه ابنه فأخبره. نعم فأخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم قد توفي.
Yace inna lillahi, yayin da kai me kake gaba? Yace an ce annabi ya wafati.
فقال اللهم أذهب بصري
Sai nan take ya ce ya ce ya Allah, ya ce Allah ka tafi min da gani tunda ba zan ba manzon Allah a duniya, to ido na ba.
حتى لا أرى بعد حبيبي محمد أحدا.
Sai ya ce ido, ya ce idan na ma ba na buƙatar sa, tunda ba manzon Allah ba zan ga annabi ba, na buƙatar wannan ido nawa.
نعم
Aka yi da ya zauna makahu, Allah ya kara masa yadda.
فكف بصره.
Shikenan aka tafi da ganin nasa.
وفي الجملة
To duka dai a cikin jumla.
Wala hayata lil qalbi illa
Babu wata rayuwa, babu wata rayuwa ta gaske, gangariyar rayuwa sai a zuciya, sai da soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
lil qalbi Wala aisha illa aisha muhibbina.
Duk rayuwa in ba san Allah ba san manzon Allah, ɓataccen rayuwa ce.
Na'am, alladhi qallat ayunuhum bi
Wadda Wala aisha illa aishul muhibbina, ba rayuwa sai rayuwa ta masoya.
bi habibihim.
Ka so Allah, ka so manzon Allah, Allah ya mana haka.
Allazina qallat ayunuhum bi habibihim.
Wato idaddanin su ta yi sanyi da san annabi da san Allah da manzon Allah.
Wa sakanat nufusuhum ilayhi.
kuma Zuciyoyinsu ta nutsu zuwa gare shi.
Wa dama'annat qulubuhum.
Zuciyoyinsu ta samu nutsuwa.
Wasta'anasu bi
Suka ainihin wato ɗebe haso da kusanci da manzon Allah.
Na'am, wa tana'amu bi mahabbatihi.
Suka ni'imantu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A madadin hadara ta Khalifa Muhammad Mujtaba da sauran dukkanin sadatu, saboda lokaci ya riga ya tafi, kuma mu mun zo nan daman saurari muke zuwa a irin wannan babban makaranta, makarantar koya imani, domin idan mutum musulmi ne to ba lallai ya zama mai imani ba. Kullu mu'minin muslimun waɗal akas, duk wani mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Wannan makaranta ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama makaranta ce wacce ake faɗakar da al'ummar manzon Allah domin su samu babban arziki, shine ƙaunar annabi. Ya zama na mutum baya tantama, baya shakka cikin duk abin da aka gaya wa sayyidina Rasulullahi na girma, in dai ba a ce da manzan Allah Allah ba, idan ba a ce da manzan Allah dan Allah ba, domin wannan formula ita Maulana Shehu Ibrahim ya gaya mana: idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Idan ka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma shugaban halittar Allah, to ka danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk girma da matsayi, kada ka ji tsoron kafirci. Saboda haka annabi alaihi salatu wassalam babu wanda ya san shi sai Allah. La tara shibahal muqaffa fa huwa sinun qabla ra'i. Ba za ka ga irin manzon Allah ba, domin shi manzon Allah sinun ne, wannan sinun ɗin wanda yake zuwa kafin ra'un, in ji shehu, wato sirrun ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sirri ne. Lam yadri khayral khalqi fi khalqihi wal khuluqi siwal ilahi al. Babu wanda ya gane sayyidina Rasulullahi, lam yadri khairal khalqi fi khalqihi, cikin halittarsa, wal khuluqi da ɗabi'unsa, siwal ilahi al sai Allah. Min malakin aw mursali, mala'ika bai san sayyidul wujud ba, ma'aika bai san haƙiƙanin manzo Allah ba. Shi sa dai Maulana Shehu Islam yake gaya mana dai a cikin wannan tahani a tasa, wadda bayan tabbatar bin sidina ya ɗora da tasa, Yana cewa salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru madahun lahu min al-ali. Salli ala man Umaru, Allah kai salati a bisa wanda Umaru lam yadrihi. Sayyidina Umar har ya gama rayuwa da manzan Allah bai san manzan Allah ba, kamar yadda Uwaisul Qarni yake cewa antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, wallahi ku ba ku san Annabi Muhammadu ba sai inuwa. Salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi, duk wasu mazahiru hasken manzan Allah ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama daman haske ne na Allah, asali haske Allah, Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, الزجاجة كأنه كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره. محمد النور kenan. Shine zaka ji salam yana faɗar wannan haske na manzo Allah cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala li aslabil ladzina qad salamu, kuma ya dinga sauka tsatsannin waɗanda suka sallama wa Allah. Lam yadri khairul khalqi fi khalqi wal khulqi ila al haqi min malakin amr sali salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi. Wato duk mazahiru hasken manzala ne, sai ce wasuwaru mai sinun, duk surorin Alqur'ani kuma tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min aljannati wan nasi, wasuwaru dukkanin surorin Alqur'ani madahul lahu, yaban manzan Allah ne gaba ɗayan su. Ko da ka ci karo da irin su inna Qaruna kana min qaumi Musa fa waga alaihim wa atana min al-kunuz ma inna fatahu, yaban dai manzan Allah waɗannan surori suke yi. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a haƙƙin manzan Allah, mukaɗaba yake da manzan Allah, amma idan ya zo da faɗin wasu daga cikin bayi sai idan kawo gaibiya. Yana cewa fa anzartukum naran talazza naran talazza la ilaha illa al-ashqa allazi kazaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa allazi yu'ti malahu yatazakka. Wannan magana sai na Abubakar kenan. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la. Sai ka ji Allah ce wala sawfa yaraba. Wannan magana ake ta magana sai na Abubakar, amma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai dai ka ji Allah yana cewa da shi wala sawfa yu'tika rabbuka fataraba. Ya Rasulullahi, da sannu ubangijinka zai dinga baka sai ka yarda. Kaga ashe kenan Annabi alaihi salatu wasalam dan gata ne a gurin Allah. Kuma wannan makaranta babban abin da take karantar da mu kenan, mu ji darajar Annabi, mu girmama Annabi, mai yabo ga Annabi, mai salati ga Annabi. Duk mai yabo ga sayyidul wujudi ɗaukaka yake yi. Kuma Maulan mu Shehu Ibrahim, kamar yadda aka yi magana yanzu ta malaman da suke ganin manzon Allah, kamar yadda Shehu Malam Suyuɗi yake magana, haka abin yake. Maulan mu Shehu Ibrahim, wanda maulidin nan da ya jaddada ya modernizing ɗinsa ya shigar da shi duniya, zaka ji yana cewa ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yakhazatan bi bariza hal zakal mahallu mahalluhu. Yana cewa ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu, ra'aitu Rasulallahi jada bi bughyati wa ma ghaba anni dahra barran wala bahara, wa fil hajji yawm al idi bil khayf min minan. Sai ka ji ya ce jiharan atanil Mustafa bil mana'i. Yana magana a bisa ganin sa ga sayyidul wujudi. Saboda haka wannan harka ta maulidin sayyidul wujudi, masana manzan Allah masu ganin kimarsa, makaranta ce wadda alhamdulillah yanzu maulidi ya birin ƙasa, ya cika duniya, ko ana so ko ba a so, ko ana kuka ko ana dariya, ko an yadda ko ba a yadda ba, maulidi ya cika duniya. Kaɗai dai babban abin da muke isar da sako ga 'yan maulidi, ya zama nan ana wannan babban makaranta, to a kiyaye haƙƙi, kada a saɓawa Allah da zimmar murna ga manzan Allah, kuma kar a saɓa manzan Allah. Wannan shine kawai nasiha mu ga matasa, in an fito irin zagaye da rali, a tafi cikin salati da taslimi da girmamawa ga manzan Allah. Kada a yi abun da zai zamana Allah ba zai karɓi wannan ba, manzan Allah ba zai karɓi wannan ba. Wannan shine, ba gurin tsawaitawa ba ne. Allah ya dawo shehi rahama, Allah ya ƙara albarka cikin zuri'o'insa.
Wannan halka, wannan majalisi, Allah ya ƙara masa albarka. Abubuwan da muke zuwa mu ji daga bakin shehi, Allah ya ƙara masa albarka. Hakika bana aji abin magana, mu muna ganin albarkar shehi ƙwarai da gaske, wanda ba sai na yi dogon bayani ba, duk dai albarkar shehi ce. Allah ya jaddada masa rahama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Malami, Allah ya saka da kai a cikin al'amari. Wanda makula balan maganganu ke.